A duk wanda kuke faɗa za su yi takara, ba wanda ya kai ni cancanta.
Duk a cikin waɗanda
Dukansu a yanzu ba ma ni da sa'a, ba ma ni da sa'a ma a cikin harkar takara, ba ni ma da sa'a. Duka za ka samu cewa ba wanda ya fito ya tsaya da kafarsa, sai dai ya jingina da wani. Ni kaɗai ne tun ma ina yaro nake da kafata, shi sa nake gwagwarmaya, nake gwagwarmaya. Ni kaɗai ne, ni kaɗai ne yanzu zan iya gaya maka cewa ga abin da yake damun Kano, matsalar Kano, kuma ga yadda za a gyara. Ni kaɗai ne zan gaya maka cewa wani abu kaza ya lalace, kuma ga zurfin lalacewarsa, kuma ga yadda za a gyara. Ni kaɗai ne nake kawo sababbin abubuwa. Ba na zuwa in ce za a yi kaza, za a yi ko za a yi titi ko wasu abubuwa da yake normal da an saba faɗansu. Ni za ka ga sababbin abubuwa nake da su.
To amma ana ganin cewa akwai wanda ya yi mataimakin gwamna. Misali, ana ganin cewar watakila ya ɗanɗana kujerar gwamnati, ya san tsare-tsare da kuma wasu abubuwa da Kano take buƙata a halin yanzu. A iya cewa wato matakin kuɗi ko kuma bai ɗara ka a wannan ɓangare ba?
To, Excellency Nasiru Gawuna ƙani ne a wurina, kuma baƙonmu ne, ya zo ya zama ɗan uwanmu kuma a cikin wannan jam'iyya. So yawanci ba na so ne magana akan mutane, amma ina so da duk damar da mutum ya samu sai ka duba me scorecard ɗin shi, me report card ɗin shi, sai ka mutum alƙalanci. Misali, idan mutum ya yi gwamna ko mataimaki ko kwamishina ko chairman na local government, ai yayi an gani. To menene na ci gaba da mutum ya kawo, shi zaka kalla. Inda mu muke da daɗin ɓuya kenan cewa ba mu komai ba, amma waɗanda suka yi su ne suke a fili a gilashi, za ka iya ganin cewa me suka yi. To da su da abin da suka yi za a yi musu hukunci, ba abin da mutum ya ce zai yi nan gaba za a yi masa hukunci ba. Ya riga ya samu dama, kuma a daidai matakinsa za ka ɗauka kawai. So a matakan da duk wanda muka fito takara da su, in sun yi wani matakai, ka duba matakan da suka yi, ka duba cewa sun yi rawar gani, sai ka ba kanka ansa.
Misali, kana so ka ce kenan rawar ganin da suka yi bai kai ga gabar da za a iya cewa sun fi ka cancanta su yi wannan takara ba a 2027?
Kamar yadda nake cewa shine, idan mutum ya ce zai baka kyautar riga, Hausawa sun ce ka duba ta wuyansa. To na samu dama na zama chairman na local government misali, ban tabuka komai ba, ko kuma in na yi wani abin kirki ai za a sani. To shikenan, sai na zo na ce ina so in zama gwamna. To ai ya kamata a duba me na yi ina chairman na local government, ko shine za a iya sanin antecedents ina, me zan iya yi nan gaba. To abin da nake cewa kenan, muna nan kala biyu: mu da mu taɓa komai ba, mun kasa hajjanmu. Wanda suka taɓa yi, su abin da suka faɗa yanzu ba da shi za ka yi aiki ba, za ka yi aiki da me suka yi a baya, shine zai nuna me za su yi a gaba. Kuma kamar yadda nake cewa, har yanzu ni ne a yanzu ma za ka ji cewa ina faɗan ga abubuwan da suke damun mu da alƙaluma da komai, kuma ga yadda za a gyara. Yawanci ba a faɗan wannan, sai dai a ce kawai za mu gyara, za mu yi kaza, irin wannan dai me ake kiran shi, vague rhetorical kawai, yadda 'yan siyasa suke magana kawai, irin wannan ne.
To amma ranka daɗe, da Allah zai baka wannan takara kuma ka zama gwamnan Kano, me za a fara yi wa mutan Kano wajen ganin a iya cewa san barka, kamar yadda baka fiye so ka fito da ƙudur ka ba?
To na farko, ina son mutanen Kano su gane cewa za su samu abinci, za su fita daga talauci da izinin Allah cikin lokaci ƙanƙani. Cikin lokaci ƙanƙani za ka buɗe famfo ka ga ruwa na zuwa. Cikin lokaci ƙanƙani, idan kana kai yaranka makaranta private school, in Allah da za ka dawo da su na gwamnati cikin lokaci ƙanƙani. Idan kana zuwa private clinic in baka da lafiya da iyalinka, cikin lokaci ƙanƙani za ka ga cewa ka shigo ka je asibitin gwamnati. Cikin lokacin ƙanƙani, mata da ba su isa su yawo da daddare ba ana kwacen waya, cikin lokaci ƙanƙani insha Allah za ka yi yawo da daddare, ba za ka samu ɗan iskan da zai ƙwace maka waya ba. Ina tabbatar maka da wannan. Cikin lokacin ƙanƙani, mutane da suke fama da rashin ciniki za a bunƙasa kasuwanci cikin lokacin ƙanƙani. So ina so in tabbatar maka cewa abubuwa ne kawai sababbi daban wanda su ne dama ya kamata a yi. Wai me gwamnati ne? Gwamnati fa kawai abu guda biyu ne fa kawai. Gwamnati biyu ne kawai aikin gwamnati, da gwamna da shugaban ƙasa, da kawai abu biyu ne. Ɗaya yana nan mai zaman kanshi, ɗaya kuma yana da rassa. Wanda yake zaman kanshi shine wanda ya fi muhimmanci, shine Samar da kariya ga rai da mutunci da dukiyar mutane shine number one. Number two kuma shine walwalar jama'a. Walwalar jama'an nan kuma yana farawa da ƙoshi ne. Sai ka ci abinci ka ƙoshi. Yanzu ba na ta surutu ba, inda ba don na ci ɗumame ba na yi sanyi wannan surutun ne.
To amma Excellency, sau da yawa 'yan siyasa sukan fito su yi irin waɗannan alƙawarka, za mu kawo sauyi idan kun zaɓe mu, za mu yi abu kaza da makamantansu. Ta kai kake ganin cewa za ka bambanta da sauran irin masu alƙawarkan nan, amma da zarar sun samu damar sai ga kuma damar ta kubce musu, ko kuma tunanin wannan kawo gyaran bai zo ga tsarinsu ba?
To ka san kana kallon mutum shi kansa a ya yake rayuwarsa. Shi kansa mutum in ya ce zai abu, ya yake tafiyar da rayuwarsa. Kamar yadda aka ce in mutum ya ce zai baka kyautar riga, ko ka dubi ta wuyansa. Na ɗaya, ai dukanmu ko da ba ma gwamnati, mutum ya zo ya ce maka zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, ka duba rayuwarsa, yana da tarihi, watan akwai wani abu da ya nuna na wannan abin da ya ce zai yi yana yi, ko kuma yana taimakawa a yi, sai ka duba wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da yake sa ake samun matsala da yawanci wayanda Allah yake ba su dama, abu biyu ne. Na farko, ba su ma shirya ba, ba su san me ake yi ba. Mutum ne ya zo kawai tunaninsa kawai kwangila, kawai titi. Yanzu kamar gwamnan Kano, shi ya ɗauka ci gaba kawai titi ne, kawai kwangila ne kawai, shi kenan. Ba titi ba ne ba. Yanzu nan tsadar kuɗin man nan da waye, mutane motocin ma da suke kan titin sun ragu, kuma an ɗauko kuɗaɗen local government an zo an maka a cikin gari. Wannan rashin adalci ne. Wannan ba shine gwamnati ba. Yana ciki gyaran samun infrastructure, amma ba shi ba ne. Wani ci gaba aka samu a ce famfo ka buɗe babu ruwa a Kano? A 2026.
Amma ai mun ga gwamna ya fara ƙoƙarin tabbatar da cewa an samar da ingantaccen ruwa, tunda ya zargi wasu daga cikin jami'an tsohuwar ko kuma tsarin Kwankwasiya da suka baro a baya su suka yi masa kafar wala wajen tabbatar da cewa ruwan bai samu a jihar
Shekara nawa yanzu? Waye gwamna ne? Shekara nawa da zama gwamnan yanzu? Ba mun kai shekara 3 ba? Almost 3 years. Ya abinda ba za ka iya me ruwa ne? Nuclear science ne? Ba rocket science ba ne ba. Me ba shi da kyau kawai a gyara. Muna da problem na ruwa, muna da problem na babu ruwan, dams ɗinmu ba a yi dredging ɗinsu ba. Muna da problems na reticulation na pipe. Reticulation shine pipe pipe ɗin ruwa yadda suke sun riga sun lalace, kana neman ka cire suka saka, ka yi shi sector by sector. Ba ma a wannan tunanin, abinda yake gabansu shine kawai kwangilar titi kawai.
To yanzu misali an ce ka ba wa gwamna Abba Kabir Yusuf da gwamnatin shi maki, kamar maki nawa za ka ba shi a cikin shekara 3 nan?
Na fi so in ɗauke shi sector by sector. Abinda kawai zan iya cewa, abu biyu da zan iya cewa na ji daɗin yin su daga cikin abu 15 kenan, 13 kawai shirme aka yi, shine pass mark ɗin kenan. Kwanan nan na ga ana biyan mutane da suka gama aiki, sun sha wahala shekara 35 tun suna ƙuruciya, sun gama aiki an hana su kuɗaɗensu, wanda ake cewa gratuity, ana biya. Allah ya saka da alheri, wannan ya yi ƙoƙari, wannan na ma tafa masa, kuma ina kiransa ya ci gaba da wannan. Wannan abu ne mai kyau saboda hakkin mutane ne. Shi wannan abu biyu, dutse biyu ake kashewa da tsuntsu biyu ake kashewa da dutse ɗaya. Na farko, mutum ya wahala dama, sannan ya zo kuma yanzu ana cikin wani yanayi na talauci kenan. Kaga psychologically an taimaka wa mutum, an biya shi wahalarsa, kuma yan lokacin yana cikin buƙata, kuma wannan kuɗin da aka bashi shi ma zai shiga kasuwa. In ya shiga kasuwa zai siya siminti ya gyara gidan shi, zai siyi fili ya gini, zai siyi kayan abinci, zai ɗinka kaya, zai gyare-gyare. Kaga wannan ya shiga kasuwa. To wannan kuɗin ai an shiga kasuwa, akwai multiplier effect. Kaga economy ɗin Kano zai ƙara bunƙasa, kasuwanci zai ƙara bunƙasa. To wannan dai na bashi first mark a wannan, kuma ina ƙoƙarin ya ci gaba. Sai abu da ya ƙirƙiro kuma kwanan baya na maganar security, wanda aka siya musu motoci, aka koya musu abin nan, wanda wannan ma na yaba masa a lokacin, kuma ina kiransa ya ƙara ƙaimi a wannan, ya zama na cewa sun yawaita yadda wayannan matsalolin da muke fama da su na dabanci Allah ya kawo mana ƙarshen su, da kuma ɗan 'yan ta'adda da suke so su ringa shigowa ƙauyukanmu na gefe. In ban da wannan, ba wani abu da zaka nuna na wani abun a zo a gani, saboda to menene aka samu ci gaba?
To amma duk
Kamar yadda na ce, titi yes, amma 'yan ƙauye an yi musu ma titin? Kuma kuɗin mutane ake ɗaukowa.
Wato ƙananan hukumomin da suke wajen Kano.
To ka gama a titi, in an ware titi 10, an gama guda uku ne aka, ko uku an gama ne?
To amma wai duk da waɗannan abubuwan da kuke ta faɗa, ita jam'iyyar APC a jihar Kano tana ganin ADC bata shirya kawar da ita ba, saboda haɗakar da aka samu tsakanin shi gwamna Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamna Ganduje da su Sanata Barau I Jibrin da wasu jigajigai a siyasar jam'iyyar APC sun dunkule guri guda. Suna ganin cewar ƙuri'un da kuke cewa Gawuna ya fita da su daga APC ya koma da su ADC gaba ɗaya ba nasa bane, na wasu ne daga cikin tsarin tafiyar siyasar jam'iyyar APC tsohuwa waɗanda suka haɗe da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba gani ba ƙalubale ne a gare ku ba?
Ina so ka san cewa yanayi yana canjawa daga wani cycle ɗin zaɓe zuwa wani, yanayi yana canjawa. Kuma a yanzu yadda muke, ina so ka san cewa duk wanda ka ga yana bin bayan APC, ko dai yana cikin gwamnati ne ko masu gidansa suna gwamnati. Yanzu ka shiga cikin gari, ina tabbatar maka idan za ka tsaye da mutane 10 wanda ba 'yan siyasa ba ne, da wuya ka samu mutum ɗaya kwakwara da zai ce maka zai zaɓi APC. So wannan maganar APC is a foregone conclusion. In Allah ya da muna shiga zaɓe kafin 10 ma ba za mu kai 12 ba, da izinin Allah mun haɗa su a wuri ɗaya duka mun rafke su da izinin
Tama wai waɗanda za su iya karɓo zaɓe, jigajigai waɗanda idan an faɗi sunansu za a san cewar sun san dabaru da tsarika na ciwo zaɓe musamman a jam'iyyar APC, suna ganin cewar ku ba ku da irin waɗannan mutanen, sakamakon suna da ƙarfin siyasa tun daga matakin tarayya ga kuma jihar Kano, suna da waɗanda wato suna da ƙumbar susa a siyasar Najeriya ɗin.
Ka manta da tarihi kenan. Ai kwanan nan 2003 ba an yi zaɓe ba? Duk waɗannan da ka lissafa ɗin ba suna gefe ɗaya ba? To su 'yan Kwankwasiya da suka zo suna da irin wannan manyan mutanen ne? Ba sun karɓo zaɓensu ba? Sun kwato, sun ci zaɓen kuma sun karɓo, me ake kiran shi, abin nan ɗinsu. Duk waɗannan da ka lissafa ɗin ba suna APC ɗin ba, da gwamnatin tarayya da komai, amma ba a shi ba. Ta wannan ba ma wani abu ne ma abin damuwa kwata-kwata ma.
Haka ba kwa damuwa da
Kwata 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 ba ma damuwa da wannan kwata kwata. Ai shi ne baka daga tarihi, kwana kwanan nan ai ba a daɗe ba, 2003 zuwa yanzu, 2023 zuwa yanzu, ba shekara 3 bane kawai. To kamar yadda na ce, idan ka duba duk jigajigan jam'iyya, 'yan siyasa manya, 95% suna APC. In fact idan ka duba ita jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ɗin, banda jagoransu, sauran ai duka ma yaransa ne, amma ba yadda suka kwato abinsu ba. Wannan ma ba magana ba ce ta damuwa kwata.